Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 65. Ki daina kuka wafi, kin ji? I'm sorry, ki yi haƙuri miji. Bai jira cewar ta bai kama hannunta suka fito daga cikin ɗakin Ruki. Ruki ta bi su, amma ina, ya rufe ƙofar. Take ta koma ta zube akan gadonta tana rusa kuka. Kuka kawai take tunda su yayi Hanaf suka tafi suka farta kamar ranta zai fita. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka a haka ba. Bude ƙofar ɗakin da aka yi, hakan bai sa ta saurara da da take yi ba. Har ya rufe ƙofar ya ƙarasu har gaban gadon inda take a kwance. Ya zauna a bakin gadon kusa da ita. Yana kallon yadda take ta dirza kuka tsakaninta da Allah. Ya kasa da murya ya kira sunanta. Fiyansi. Bata amsa ba, sai da ta saurara da kukan take ta sharɓa. Kuma bata ɗago ba. Ya kai hannunsa ya ɗago ta zuwa jikinsa yana kallon ta da kyau. Gana hakan yasa ta zaro ido tana kallon sa tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Shi da ido kawai ya zuba mata yana kallon ta ita cikin cool voice ɗinsa. "Sai kin faɗa min kukan me kike yi?" Ya faɗa yana tsare ta da idanuwansa. Ta je da kanta gefe, hawaye yana zubowa a cikin idanuwansa. Ya kai hannunsa yana share mata hawaye kafin ya ce, "I'm sorry, my bread, okay? Idan ma kuka rabuwa ke da 'yan gidanku ba gani ba." Ya faɗa yana mata wani irin kallo. Ta girgiza masa kai tana ƙara sakin wani irin kuka ta ce, "Ni dai mama, don Allah ka kai ni wajen mama." Ta faɗa tana shashshekar kuka. AAR bai saki wani murmushi kafin ya ce, "Wajen mama kuma?" Ta gida masa kai, hawaye yana zubowa daga fuskar ta lokacin ya ce, "Idan kika tafi kika bari ni kuma na yi yaya?" Ya faɗa yana kallon fuskar ta. Ta wani kalle shi kafin ta ɗauke kanta. Ta tura baki gaba ta ce, "Kai ma sai ka tafi gida." Ta faɗa tana ɗan yi murmushin abin da ta faɗa ɗin. Ya na kai kafin ya ce, "Dole ki yi murmushi, saboda ke ma kin san ba mai yiwuwa bane ba, kuma na san kin san komai." Ya faɗa yana riƙo haɓarta, yana ƙoƙarin juya da fuskar ta zuwa tashi fuskar. Ta cire hannunsa daga haɓar tata tana matsawa baya. Ya wani murmushi yana shafa kansa kafin ya miƙe ya ce, "Sauko mu je falo ki ga wani abu." Ta noƙe masa kafaɗa tana kallon sa. Ta girgiza masa kai alamun a'a. Ya sauke numfashi ya ce, "Okay, to zo mu je ki ga gidan naki." Ya faɗa yana kallon ta. Ta sunkuya da kanta ƙasa ta yi shiru tana tunani ya ce, "Please Fiyansi, ko sai na zo na ɗauke ki ne?" Sai a sanan ta wani kalle shi kafin ta zama daga kan gadon. Ta zo da ƙafafuwanta ƙasan tiles ɗin ɗakin, wanda suka sha jallalle su ɗaukan ido suke yi. Yana kallon ta ya ƙaraso har gaban ta ya kamo hannunta. Ya miƙa da ita tsaye yana riƙe da hannunta. Suka fito tana gyara mayafin jikinta. Ita dai kunyar ta kama ta. Aka suka fito tana kallon kwaridan da ke tsakanin ɗakunan da ke sama. Gani babban falo da ke nan saman shi ma. Haka ta dinga bin kujerun da kallo, komai yayi mata kyau yadda take so. Bayan sun gama shiga duka ɗakunan da ke saman, suka sako nan ma wata sabuwar duniya ce, don babu abin da ba a sa ba na kayan furnitures. Komai an yi shi luxury yadda ya kamata. Gida dai yayi masha Allah. AAR bai dinga nuna mata komai na gidan, da ƙarshe suka shiga cikin kicin. Nan ma dai komai luxury aka yi mata. Kayayyakinta masu bala'in kyau da tsada. Suka fito daga cikin kicin ɗin suka koma falon. Inda a nan ne kasa da abokanansa suka siyo musu da drinks da ya shigo da su ya ajiye akan center table ɗin da ke falon. Ya zauna da ita a kusa da shi. Ita ya Ruki sai kunya take ji. Tana ƙoƙarin matsawa da kusa da shi amma ya hana ta hakan. Ya jawo plate ɗin da ya ɗauko da cup da suka shiga cikin kicin. Ya juya musu kazar a cikinta ya tsiyaya musu drinks yana kallon ta ya ce, "Oya, eat." Ta girgiza masa kai tana ya masa fuska ta ce, "I'm okay." Ya ɓata rai ya ce, "Sai kin ci. Ayanan ta faɗa mutum da aka fara bikin nan ba kya cin abinci. Har yau da za a kawo ki biki ci ba." Ya faɗa yana kallon ta. Ta kalle shi da mamakin abin da ya faɗa. Yanzu Hanan ce ta faɗa masa wai ba ta cin abinci? Ya ɗauko cinyar kaza ya kai mata bakinta kafin ya ce, "Buɗe bakin ki ci." Ta gimtse bakinta tana girgiza masa kai tana matsa baya ta ce, "Ni fa na ƙoshi, ai na ci abinci kafin mu taho, kuma ni bacci nake ji, zan je in kwanta." Ta faɗa tana tura baki gaba. Bai yadda bai girgiza kansa ya jawo ta jikinsa yana kallon ta cikin ƙasa da murya. "Na ji zaki kwanta, amma sai kin ci abinci fes tukunna." Ta girgiza masa kai yana kallon ta ya ce, "Okay, ashe ko ba za ki kwanta ba ki bacci, in dai biki ci abincin nan ba." Ya faɗa in serious. Gani ya dage sai ta ci yasa ta ce, "Okay, na ji, amma ka bari zan ci da kaina ba sai ka bani ba." Ya sake ta ya ce, "Okay, ci." Yana matsowa da plate ɗin zuwa gabanta. Ta sa yatsunta guda biyu, ta ɗauko cinyar kaza ta kai ta bakinta. Ta kalle shi ta gefen ido ganin shi da cin kaza su kawai yake yi. Ita kuwa tunda ta ɗauki cinyar kaza, take ta fama da ita bata ƙara ɗaukan wani abin ba. Ya kalle ta suka haɗa ido ta saurin ɗauke idonta ta maida wani ɓangare daban. Sai jan muryarsa da ta yana cewa, "Me yasa ba kya ci?" Ta kalle shi ta ce, "Ina ci mana." Ya girgiza kai ya ce, "Ina kallo na ga tunda kika ɗauki hannunki ba ki ƙara ɗaukan wani ba." Ta ce cikin shagwaɓa, "Ai ya ishe ni." Ya ɗauko wani naman ya miƙa mata ya ce, "Sai kin cinye wannan sannan ki ƙara da wani." Kamar za ta kuka ta ce, "Ya ishe ni fa." Ya taɓi baki kafin ya ce, "Ashe ko ba za ki kwanta ba. Idan kin ga kin tafi kin kwanta, to kin ci naman nan ne."
Ya faɗa yana tura mata cup ɗin milk da drinks zuwa gabanta. Yana kallon ta kuma. Ta tura baki gaba kamar za ta yi kuka. Babu yadda ta iya, ta fara cin kazar. Yana kallon yadda tana ci tana gyangyaɗi yasa ya ce, "Ki je ki yi alwala, za mu yi sallah idan na shigo. Bari na yi packing kayan na kai kicin." Ya faɗa yana kallon ta. Ta ɗauke idanuwanta daga kallon sa, gabanta na faɗuwa. Ta gyaɗa masa kai tana miƙewa jiki a sanye. Ta shiga bedroom da aka yi ta ɗazu. Tana shiga toilet ta shiga direct. Ta yi brush, ta ɗaura alwala, ta fito, ta zo ta haye gado ta kwanta. Tana jiran sa, amma ita kanta ta san ba za ta iya bacci ba. Ya shigo ɗakin yana kallon ta da mamakin ko dai bacci take yi ne. Ya ɗauke kansa daga kallon ta ya shiga toilet ɗin. Bayan ya ɗaura alwala ya fito ya ƙaraso har gaban gadon yana kallon beauty face ɗinta. Yadda take sauke numfashi, ya kai hannunsa ya shafa fuskarta. Take ta buɗe idanuwanta tana kallon sa. Bata ɗauka za ta yi bacci ba domin wallahi kwanciya kawai ta yi. Ashe baccin ma ya ɗauke ta. Ta zuba masa idanuwan tana kallon sa da sleeping face ɗinta. Ganin sa a gabanta yasa ta ɗan tsorata. Domin Allah ya ganta manta a ina take. Domin duk ɗaukar ta gida take cikin ɗakinta akan gadonta. Yana kallon ta ya ce cikin kulawa, "Fiancée, tashi mi sallah." Ya faɗa yana mata murmushi. Ta miƙe da ƙyar ta sauko daga saman gadon. Ta ratsa ta gefensa ta wuce toilet ta ɗauro ta alwala. Bayan ta fito ta tarar da shi akan sallah yana jiranta. Ta raba ta gefensa ta wuce gaban akwatunanta. Ta buɗe ɗaya ta ɗauko hijab ɗinta ta dawo ta tsaya a bayansa. Ya jiya suka tayar da sallah suka raka'a biyu kamar yadda aka koyar da mu. Bayan sun idar ya juyo yana kallon ta. Ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa, gabanta na faɗuwa. Ya shi yana kallon ta kafin ya dafa kanta ya fara kwaro musu addu'o'i. Bayan ya gama ya kalle ta ya ce, "Kina jin bacci ko?" Ta gyaɗa masa kai ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ok, ba za ki wanka ba?" Ta girgiza masa kai cikin rawar murya ta ce, "Na yi kafin in zo." Ya yi murmushin gani yadda jikinta yake ta rawa, ya sauke numfashi ya ce, "Ok, to je ki kwanta." Bata bari ya karasa ba ta miƙe da sauri jiki na bari. Ta haye sama gadon ta matsa can ƙarshen gado ta kwanta, ba tare da ta cire hijab ɗin jikinta ba. Ya bi ta da kallo kafin shi ma ya miƙe linke sallan ya fita daga ɗakin. Ruki ta sauke ajiyar zuciya domin ɗaukan ta ba ɗakin zai kwanta ba. Amma duk da haka jikinta bai daina rawa ba. Bayan wasu mintuna ya dawo ɗakin sai da jin lafiya. Bakinsa ɗauke da sallama. Da gani wanka yi domin sayan tashin ƙamshi yake yi. Take gabanta ya faɗi ganin ya dawo ɗakin. Ta rutse idanuwanta, gabanta na faɗuwa dip dip. Har ta ci ya kashe kwan ɗakin ya hawa saman gadon. Ta ƙara matsawa baya kafin ta ankara ta ji ya jawo ta jikinsa tare da ƙanƙame ta. Yana hamdala. Ai tuni Ruki ta zaro ido cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka tafi ɗaya ɗakin ka kwanta mana." Ya yi murmushi sai shaƙa ƙamshin jikinta yake. Wanda tun da zai cika masa hanci, daurewa kawai yake ya ce, "Ina da mata zan tafi wani ɗakin na kwanta? To ke kuma fa idan na tafi na banki dawa zaki kwana?" Ya faɗa na ƙoƙarin juyo da ita gaban shi. Ta kankame jikinta cikin tashin hankalin abin da yake mata. Ni ai zan iya kwanciya ni kaɗai. Ya saki wani kilasimin yana kai bakinsa daidai kunnenta ya raɗa mata cewa, "No." Cikin wata iriyar murya. Ruki ta shagwaɓe fuska ta ce, "Please dan Allah ka daina." Ta faɗa tana ƙoƙarin ture shi. Ya kai hannunta kan hijab ɗin jikinta yana ƙoƙarin cirewa tare da cewa cikin wata iriyar murya, "Ki cire hijabin nan." Ta kankame tana salati ta ce, "A ni da shi zan kwanta." Ya fara ƙoƙarin cire mata. Take ta saka masa kuka amma ina. Bai fasa ba. Haka ya sa ni sai zare hijab ɗin duka yana jefa da shi kan bed ɗin. Ruki ta dinga masa magiya amma ina. Ba ta ita yake ba. Ta abin da zuciyarsa take raya masa yake yi. Tana ji tana gani fara ƙoƙarin zuge zip ɗin rigarta yana fita da wani irin huci kamar mayancin zaki. Ita dai Ruki sai kuka take tana masa magiya. Amma ko kula ta bai yi ba. Kwata-kwata ta ki bari abin da ransa yake so. Sai kokawa kawai suke yi da ita. Amma duk da haka ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Haka idan jigwagwula ta gan ta ki bashi haɗin kai kamar kuma za ta sume masa. Ya matsa ya da ciki yana sauke numfashi. Yana jin kamar kunna shi ake yi. Ta ja hijab ɗin ta rufe jikinta da shi ta yi baya tana yin kuka ƙasa-ƙasa. Ya kai nasa ya zawo ta jikinsa ya rungume ta. Ɗaukar ta ci gaba zai ta sa masa wani irin kuka tana roƙonsa. Ya ce cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa da bata san shi da ita ba. "Shh, babu abin da zan miki. Kawai so nake in samu relief a haka." Ya faɗa yana sansanar jikinta yana shaƙar ƙamshin jikinta yana sauke numfashi. Babu yadda ta iya haka ya rungume ta bacci ya ɗauke su a haka. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 suka tashi, shi ma don abincin da aka kawo musu ne daga gidan Ummi. Zura da Amira ne suka kawo, direban ne kawo su. Bayan sun zo. Suka yi masa waya, shine fita je ya karɓa. Bai bari sun shigo gidan ba, daga bakin gate suka juya. Shi kuma ya koma cikin gidan. Wajen ƙarfe 12 na rana baki suka fara zuwa. Haka Ruki ta yi wanka tana karɓar baki cikin girmamawa. Dangin AA Arab ne ma suke ta zuwa ganin amarya. Tunda duk a ranar za su tafi. Ruki tun tana saka ran zuwan 'yan gidansu har ta sare. Har ƙarfe 2 na rana ba su zo ba. Sai wasu 'yan uwansu da za su tafi suka zo ganin gida da ya mata sallama. Haka ya sa ta kasa haƙuri bayan bakin sun ɗan tsagaita da zuwa. Ta zauna a falo ta ɗauki wayarta ta kira Anti Mufida. Bayan Anti Mufida ta ɗaga, ta sa mata kuka. Anti Mufida ta yi dariya kafin ta ce, "Lafiya, me haka kuma auta?"
Cikin kuka ta ce, "Anti, shine babu wanda ya zo a cikin ku?" Ta faɗa tana shishshika kuka. Anti Mufida ta yi murmushi kafin ta ce, "Ki haƙuri, sai gobe za mu zo insha Allah." Ta faɗa tana dariya. Take Ruki ta sa mata wani irin kuka har da shashsheka. Anti Mufida ta yi murmushi ta ce, "Haba auta, ki yi haƙuri. Ke bakin girma yanzu, gobe za mu zo insha Allah." Ta tura baki ta yi shiru tana tambayar Anti Mufida ina mama. Anti Mufidan ta ce tana tare da baki. Nan dai ta ci gaba da kwantar mata da hankali. Bayan ta sauke wayar, Hanan ta kira, amma bata ɗaga ba. Sai ta yi mata miss call har guda biyar bata ɗaga ba. Ruki ya gama ɓaci, wato ita Hanan za ta yi wa haka ko? Ta miƙe ta shige ɗaki tana share hawayen da ki tsaya mata. Wato ita ma Hanan ɗin ba ta zo ba kenan. Amma ita ta je mata babu komai. Haka take ta faɗa ranta. Sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma ranar Hanan ta kira ta. Da kamar Ruki ba za ta ɗaga ba, sai kuma kawai ta ɗaga. Ta yi shiru ba ta yi magana ba. Murya nan ce ta ratso wayar da "Amarya, ba kiya laifi, ya gajiya?" Ta faɗa da sigar tsokana. Ruki ta ce a fusace, "Ban sani ba, wato shine ke mako ki zo ko Hanan?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hanan ta riƙe haɓa tana gimtse dariya ta ce, "Ni in zo gidanku na ƙone?" Ta faɗa tana dariya. Ruki ta haɗe rai ta ce, "Sai dai abin da ya fi ƙonewa, me ake a gidan da zaki ƙone ɗin?" Hanan ta ce, "Gaban da zuwa gidan sababbin amare irin ku. Amaran ma na jiya jiyan nan. Idan na zo ai sai na kuma amarcin ku." Ta faɗa tana dariya, sai kuma ta yi saurin cewa, "To ya, ina fatan da kin shiga ruwan zafi sosai, domin na san ba zai taɓa ɗaga miki ƙafa ba." Ruki ta ce, "Sai da abin da ya fi ruwan zafi, ki za ki san shi ma, don Allah niki bani amsa, me hana ki zuwa?" Hanan ta ce, "Haba Ruki, ki ma kin san aiko na ce zan zo, Hubi ba zai bani na zo ba." Ta yi kwafa amma bata ce komai ba. Hanan ta ƙara cewa, "Serious Ruki, don Allah ki faɗa min gaskiya." Ta sauke numfashi ta ce, "Ni babu wani ruwan zafi da na shiga." "Kamar ya, kadda a ci hana yayin haƙƙinsa kika yi." Ta kwaɓe fuska ta ce, "Wallahi Hanan, tsoro nake ji, ba zan iya ba." Ruki, mu ajiye batun kunya, wallahi ki riƙe mijinki da hannu bibbiyu. Ki bar shi ya muri amurcinsa. Daurewa zaki, babu wani tsoro. Zafi da wahala dukkansu na lokaci ɗaya ne. Daga ɗan kaɗan zaki saba, idan aka yi an wuce wurin. "Ni dai nan ba zan iya ba, wallahi tsoro nake ji." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Hanan ta ce, "Duk da haka daurewa zaki. Inda kin ba abin da duk na faɗa miki, dan zan tura miki abu ta WhatsApp ki duba, shi ma zai taimaka miki." Ruki ta sauke numfashi ta ce, "Shikenan." Haka nan ta kwanta mata da hankali da faɗa mata dabaru kala-kala har suka yi sallama. Da daddare bayan sun ci abinci sun shigo ɗaki, Ruki ta shige tare ta sako wata doguwar rigar bacci iya gwiwarta. Ta ɗaura hijab a saman rigar jikinta ta fito gabanta na faɗuwa. Ta haye saman gadonta ta kwanta, ta takure a waje ɗaya ganin baya ɗakin. Har sai da iya ɗin ya shigo ɗakin. Ya kashe kwan ɗakin, ya hau saman gadon, ya matsa kusa da ita, ya jawo ta jikinsa ya rungume. Ya raɗa mata "I love you" a kunnenta. Take jikinta ya ɗauki rawa. Ya fara sansana tare da kankame ta, ya fara cire mata hijab ɗin jikinta yana cewa, "A cire hijab ɗin mana." Kafin ya kalle ta cikin duhun ya fara lalumar ta. Da ya dinga bin jikinta da kiss kala-kala. Haka ya fara yamutsa jikinta yana aika mata da saƙonni kala-kala. Gaba ɗaya Ruki a tsorace take, sai naƙewa take yi. Gan take kamar ta nutse saboda kunya. Da ya lura da hakan, yau bata hana shi ba, yasa ya fara yi mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali cikin dabaru irin nasa. To Ruki na noƙewa ta fara sakin jikinta da shi. "I love you" kuwa ya faɗe ta ta bi cikin kwando. Haka ya dinga ce mata sai da aka zo ƙarshe sanan labari da salandi suka canza Ruki. Ta dawo hayyacinta ta fara ture shi tana masa magiya. Amma ina, yayi nisa baya jin kira. Gani ya ƙi sauraron ta yasa ta sa masa kuka tana ture shi. Amma ko gezo bai yi ba saboda yayi nisa. Haka na Ruki tana ji tana gani a wannan dare. Ta zama cikakkiyar mata iya Arab. Ta zama shi, shi ma ya zama ita. Bayan wani lokaci ya jawo ta jikinsa ya rungume a barsa. Yana ta aiki lallashi tare da saka mata albarka da aika mata da saƙon kiss ta ko'ina. Da asuba shi ne ya fara buɗe idanuwansa. Sakamakon kiran sallar farko na asubahi da ya fara sauka a dodon kunnuwansa. Bai sauke idonsa ko ina ba sai akan fuskar Ruki. Wacce fuskar ta ta jagab da hawaye sai sake numfashi take a wahalce. Domin ji ba ƙaramin wahala ta sha ba a hannunsa. Kanta yana saman faffaɗan jikinsa da ya zagaye ta da hannayensa duka biyun. Take zuba a fuskar ta ido yana kallon ta cikin wani irin shauƙin santa na ƙara ruwa a cikin zuciyarsa. Ya yi murmushin tunawa da abin da ya wakana jiya. Take saka mata hot kiss a kumatunta yana furta "I love you" a saman labbansa a hankali. Jin bakinsa akan goshinta ya sa ta ɗan yamutsa fuska tana ɗan mele bakinta kaɗan kamar za ta yi kuka. Ya matsa da kusa da ita a hankali domin kada ya tashe ta. Ya zo da kafafuwansa ƙasa kafin ya miƙe shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Ya yi wanka tare da ɗauro alwala ya fito daga cikin toilet ɗin. Ƙugunsa ɗaure da tawul yana ɗigar da ruwa. Ga ƙaramin tawul a hannunsa yana goge ruwan da ke jikinsa. Bayan ya gama goge jikinsa ya ɗauko jallabiya sai ya zura. Yana shimfiɗa dadduma ya tayar da sallah. Bayan ya idar, ya yi azkar tare da addu'o'i sosai. Kafin ya miƙe ya wuce toilet ɗin da ke ɗakin domin haɗa mata ruwan zafi da za ta gasa jikinta da shi, kuma ta yi wankan tsarki. Bayan ya fito daga cikin toilet ɗin, ya ƙarasa gaban gadonta yana ƙara Ruki kallo.
Ta cikin bargon da take kwance. Ganin yadda ta takure jikinta waje ɗaya. Tausayinta ya kama shi. Dan shi kansa ya san jiya Ruki ta sha wahala a hannunsa. Ya fuskar da huci mai zafi daga bakinsa. Ya yi saman gadon ta side ɗin da take kwance. Ya kai hannu ya shafa fuskar. Yana shafawa a hankali yana kiran sunanta cikin raɗa da kulawa. Ya cusa ɗaya hannun nasa a cikin bargon. Yana shafa mata. Cikin bacci, Rukin ta ji kamar murya AAR yana kiran sunanta tare da shafo jikinta. Take abin da ya faru da jiya ya faɗo mata. Ta buɗe idanuwanta cikin sauri ta riƙe hannunsa tana kallon sa. Ta yi saurin yin ƙurawa tana ƙoƙarin tashi za ta yi baya cikin tsoro da kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, don Allah ka daina, wallahi don ƙara mutuwa zan yi." Ta faɗa tana haɗa hannayenta biyu waje ɗaya alamun roƙo, tare da fashewa da kuka. Shi dariya mata bashi gani da tsoro ya fito ƙara a fuskarta. Ya kai hannunsa zai kamo ta yana cewa, "Release fiancé, babu abin da zan miki, taimaka miki kawai zan ki shiga ruwan zafi, sannan ki yi wanka ki zo ki sallah." Ya faɗa yana ƙara kai hannunsa jikinta. Take ta riƙe masa hannu tana girgiza masa kai kafin ta saurin cewa, "A ba sai ka taya ni ba, zan ma iya da kaina." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. "Okay, naji, to tashi ki je ki ɗin." Ta fara ƙoƙarin tashi zaune sai tana yin ƙwarawa. Ta koma da sauri babu shiri ta fashi da wani irin kuka. Tana kiran sunan mama tana ta shiga uku. Take ya tsoro ta yi saurin ƙarasa gare ta yana kai hannunsa. Ya ɗago ta zuwa jikinsa yana kallon da take kuka bil haƙƙi da gaskiya. Kafin ya ce cikin damuwa, "Me ya faru?" Ta girgiza masa kai kafin ta ce cikin rawan murya da tsoro, "Zafi, ba zan iya tashi ba." Ta faɗa tana kuka. "Okay, bari in taimaka miki." Bai jira cewar ta ba ya ɗauke ta a hannunsa suka wuce bathroom. Sai na rufe fuskar take tana kuka. Suna shiga bathroom ɗin. Ya zama da ita a cikin ruwan zafin da ya haɗa mata. Take ta kankame shi cikin razana saboda yadda ruwan yake da ɗan zafi. Ta dago za ta tashi. Ya sauro riƙe tana mai da ita cikin ruwan kafin ya ce, "Sorry fiancé, ki yi haƙuri ki zauna, za ki ji daɗin jikinki idan kika zauna." Ta sa masa kuka ta ce, "Please ya ƙara ruwan sanyi a ciki." Ta faɗa tana kuka shaɓe-shaɓe. Ya ce, "No fiancé, daurewa zaki, zai daina insha Allah." Haka ta dinga rusa masa kuka ganin ya ƙi cire ta daga cikin ruwan. Sai da ya tabbatar da ta gasu ruwan ya ratsa ta ko ina, kuma ya fara salamcewa sannan ya ɗago ta daga cikin ruwan yana kallon ta da tausayawa ya ce, "Bari in taya ki wani wankan ko?" Ya faɗa cikin damuwa. Ta yi saurin faɗawa jikinsa saboda kai gane mata jiki kafin ta ce cikin masifa, "Ni dai ka fita, zan iya yi da kaina, ba sai ka taya ni ba." Ya yi murmushi ya ce, "Okay, bari in jira ki a nan ki yi wankan, sai in taimaka miki da ɗauko ki mu fito daga cikin toilet ɗin ko?" Ya faɗa yana murmushi. Ta sa masa kuka ta ce, "Ni dai ka fita, bana so, zan iya fitowa da kaina." Ya rungume ta yana murmushi kafin ya ce, "Okay, shikenan, bari in fita." Yana faɗa haka ya sake ta ya fita daga cikin toilet ɗin bayan ya rufo mata ƙofa. Cikin sauri Ruki ta ƙarasa da ƙyar ta sa ƙofar ki. Sannan ta fara tafiya tana cije leɓe saboda yadda take jin zafi. Yana ratsa ta kaɗan kaɗan. Ta ƙarasa har gaban wani plastic roba da ke toilet ɗin. Ta tara ruwa ta yi wankan tsarki. Bayan ta gama, ta yi wanka normal na soso da sabulun shower gel. Bayan ta gama, ta fi mintuna 5 tana tunanin ta za ta fito daga ita sai towel. Domin guda ɗaya ne a toilet ɗin. Ga wani irin jiri da take ji na yunwa. Babu yadda ta iya, hakan ta daure tana rufe fuskarta. Ta marzake ɗin za ta fito suka ido huɗu da yayi Arab. Shi kuwa yana cin haka ya miƙe daga zanen da yake a bakin gadon. Dama ya koma ne ya ɗauke bedsheet ɗin da ya ɓaci. Ya nannaɗe zai sa a washing machine ɗin da ke cikin kicin ɗin. Ya ƙaraso zuwa bakin toilet ɗin. Tana ganin sa ta sun komawa baya za ta rufe ƙofa. Gani abin take shirin yi ne yasa ya maza ya ƙaraso bakin ƙofar ya tako biyu. Ya riƙo ƙofar ta sa masa ihu ya riƙo ta yana rufe mata baki kafin ya ce, "Shh, babu abin da zan miki. Kawai zan taimaka miki ne ki fito, ba za ki iya takawa ba." Ta mayar shi tana fuske hannunsa a bakinta ta ce, "Ni dai ka fita, zan iya." "No, ba za ki iya ba. Ki bari in taimaka miki na kai ki ɗaki." Bai jira cewa ta bai sabo ta. Ta fara kuka tana dukansa a gadon bayansa tana cewa, "Sai Allah ya saka mu duk abin da ka mun, ai ban sa kake ba." Shi dai bai kula ta ba yana ta gimtse dariyarsa. Har ya kai ta har kan gadon bayan ya ajiye ta. Ta yi saurin jan bargon ta rufe duka jikinta, ta kwanta tana juya masa baya tana tura baki gaba. Ya duko zuwa fuskarta yana leƙenta. Ta sa kuka ta ce, "Don Allah ka fita, bana son ganin ka." Ya yi murmushi ya ce, "Okay, bari in je kicin sai sa miki wani abu ko da kofi ne ko?" Daga haka ya fita daga cikin ɗaki yana murmushi. Yana shafa haɓarsa yana jin sa cikakken namijinsa. Ganin ya fita sa Ruki fashewa da kuka. Duk da ta ji daɗin ruwan zafin da ta shiga, amma ita bakin cikinta duk roƙonsa da ta yi a daren jiya akan ya haƙuri ya ƙyale ta, bai sa mata ba, ita shine damuwarta. Haka ta dinga kuka ƙasa-ƙasa tana jin ina ba ta yi auren nan ba. Bai jima bai dawo da kwaf ɗin kofi a hannunsa. Ya kalli kan gadon, har a lokacin tana kwance ba ta tashi ba. Ya sauke numfashi zauna bakin gadon kafin ya ce cikin kulawa, "Fiancé, tashi ki sha ko za ki ji daɗin jikinki." Ta yi shiru ba ta yi magana bai ce, "Please fiancé, ki tashi ki sha." Da ƙyar ta ce, "Ni na ƙoshi." Ya girgiza mata kai ya ce, "No, please, ba zai ki zauna da yunwa ba. Ki daure ki sha, ki sha ko kaɗan ne." Kamar za ta kuka ta ce, "To na ji, amma ka aje ka tashi ka fita, zan shirya."
Amare ana ta shan amarci fa. AR da Ruki. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda ta kaya. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.